Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a wannan sabon bidiyo namu na koyon Turanci. A yau bidiyon namu, kamar da muka magana, na ba na abin da ya shafi videos na movies bane ba. Saboda dama wanda ya san channel ɗin nan dama ya san muna gabatar da irin waɗannan training ɗin. Saboda haka ka tsaya ka amfana, sannan ku ba mu gudunmuwa ta hanyar danna mana like da kuma comment domin mu ga kuna da buƙatar irin wannan. Mu ci gaba da bidiyon namu. Yau ina ɗauke da darasi ne mai mahimmanci na abin da ya shafi ɗaliban Turanci ko kuma ga wanda yake so zai fara koyon Turanci. Shine kafin ma ka fara saka ƙafarka a cikin koyon Turanci, yana da kyau a ce ka fuskanci cewa ma Turanci kala-kala ne, Turanci ba kala ɗaya bane ba. Kada ma ka zo za ka fara koyon Turanci baka san bambance-bambancen da ke tsakanin Turanci ba, ka je ka fara koyon wanda ba shi ne a ranka kake so ka koya ba. Me nake nufi a nan guraren shine, a nan guraren idan kuka kula sarai za ku ga na ce "the difference between American English and British English" ko kuma "the difference between British English and American English". Bambanci tsakanin Turanci na America da na Ingila, da na England. Nan kuma za ku ga na ce "other English countries". Kun gani? Other country English. Nan kuma sauran Turancin da ake a ƙasashe ne a nan guraren, other country English. So a nan guraren abin da nake so ka fuskanta a nan guraren, ka niyyar za ka fara koyon Turanci. Shin wane Turancin ne ma kake da ra'ayin koya? Kana da ra'ayin koyon Turanci ne na American English, ko kana da ra'ayin koyon Turanci na British English ne, ko haka kai dai kawai kana so ka koyi Turanci amma kuma baka san ko wane irin Turanci kake so ka koya ba? Saboda muna da Nigerian English, shine ake cewa English. For example, broken English za ka ga yanzu misali a broken English kana so ka ce za ka ci shinkafa. Idan da real English ne za ka ce "I will eat rice" ko kuma "I'm gonna eat rice." Amma idan da broken ne sai dai ka ce I want to chop rice ko kuma "I will chop rice" ne suke cewa. To ni da yake ban ma iya broken ba gaskiya sosai. Akwai irin za ku ji accent na India wanda suke amfani da shi. Akwai irin su accent na sauran ƙasashe na Spain, ana ce mai Spanglish, irin wanda za ku ji suna amfani da shi. To shine ya ci a ce ka tsaya ka fahimci wani kalan ma Turanci ne ake koyar da kai. Especially nan wajejen Najeriya, accent ɗinmu muna da Najeriyanci a cikin accent ɗin da ake amfani da shi a koyon Turanci. Kowa da kowa ya san da irin wannan. Menene accent ɗin misali? Yanzu a nan guraren a Najeriya, Bahaushe idan zai, ko kuma in ce maka kuma idan mai broken English ne kuma Bahaushe ne, misali wannan kalman, na san kowa da kowa ya san ta. Misali wannan kalman za ku ji wasu su ce mata moda, moda, yes, wasu su ce mata moda, wasu kuma ku ji sun ce mother, babu da yanda ba a cewa. Amma a real English, American English ko kuma British English ba mother yake ba ko kuma moda. Ana kiran shi a British ana ce mashi, idan na ce British ina nufin Turancin Ingila. A British English ana ce mashi mother, mother. A American English shine ake cewa mother, mother. Za ku ji misali irin Bature ba zai iya ce maka wai zan ziyarci mamata ba, ya ce maka "I will visit my mother" ko kuma "my mother". Sai dai ka ji ya ce "I'm gonna visit my mother, I'm gonna visit my mother, I'm gonna visit my mother." Haka za ka ji yanayin Turancinsu. So wannan shine ɗan takaitaccen bidiyon mu misali don na bambance mana wani irin Turanci kake yi. For example, ban iya accent na ƙasashe ba, amma menene za ka iya searching dangane da Spain English ko kuma Indian English ko kuma Nigerian English. Duk za ka ga suna da bambanci. Idan kana da buƙatar ka koyi real one English, to ka tsaya ka koya a channel ɗin da ta dace ko kuma a school ɗin da ta dace. Kada ka je ka koya wajen wanda shi kanshi ma bai gama koyan accent na Turanci ko kuma bai iya koyan real English da zai iya koya maka ba. Ka je ka biya kuɗin ka je ya koya maka Turancin da ba shi bane ba. So wannan shine ɗan takaitaccen bayanin da nake da shi a yau. Kuma abin da nake so da buƙata a nan guraren shine, ko da yake zan iya ɗan ƙara mana wasu 'yan misalai wanda za ku iya tabbatar da abin da nake kwatanta muku dangane da English real one da kuma wanda nake ce muku. Yanzu for example a nan guraren Muna da wannan kalmar a nan wajen, za ku ga muna da kalmar da ake cewa wannan. Duk wanda za ku ji in dai a Najeriya ne, in dai ba ya iya Turanci ba sosai, za ku ji ya ce mata come. Come za ku ji suna cewa. But a real English abin da ake ce mata shine come. Akwai abin da ake ce ma oral English. Oral English, idan ka koma a oral English haka wannan ɗin ta yake central vowel K, central vowel, central vowel sai kuma M. Haka a oral ɗin ta yake, shine za ka ji sun ce come, come. So yaya zan ce ina so in zo? Sai ka ce I want come today. I want come today shine zan zo a yau. I want come today, zan zo a yau. Today ma za ku ji suna cewa today. To ba today ba, today take, today. Shi wa a ce, ah, akwai abin da ke cewa ah a oral English. So wannan dai shine yau na yi nufin ne zan zo in kawo muku bambance-bambance da ke akwai a tsakanin real English da kuma da tsakanin British da American English da kuma sauran Turancin da ke gare mu. Banda haka kalmomin suna da yawa ne. Kalmomin suna da yawa, babu laifi. Yanzu for example, a iya nan guraren akwai abin da ake ce ma abin da akwai abin da ake ce ma conversation. Za ku ji muna cewa conversation. Misali, bari in yi spelling ɗin kalmar conversation ku gani. Haka za ku ji ana cewa conversation, conversation ko zation haka. Wannan ita ce za ku ga ana ce ma conversation. Alhali wannan kalmar a British English, a English ne suna cewa conversation, conversation. A England kuma, a American kuma za ku ji suna cewa conversation, conversation, saboda wannan R ɗin da ke tsakiya su suna furta ta. Conversation. I wanna have a conversation with you. I wanna have a conversation with you. So haka shine ɗan bambance-bambancen da muke samu. Sai ka ga Bature yana yin Turanci, kai baka san me Baturen ne yake faɗa ba, kuma kai ma idan kai mai baka san me yake bai san me kake faɗa ba, saboda kai kana mashi English ɗin da bai san da shi ba. Kai ma yanzu dan me za ku ga idan muka zo muna magana da Hausa za ku ji wai idan haka wanda ya fara koyan Hausa haka Inyamuri ko kuma ɗan gwari haka za ku ji ana cewa mutum bai iya Turanci ba, za ku ga muna ma wai Hausa, za ku ga muna ma Hausa su dariya. For especially Hausawa. Za ku ga idan suna Hausa za ka ji su ce ma namiji ke, su ce ma mace kai. Su zo za su ce kuka, su ce kuka. So ya danganta da waɗannan abubuwan. To mu ma fa haka suke jin mu muna kalan wannan Turancin. Dole idan kana da buƙatar kai real one English shine dole ka tsaya ka koya. So wannan dai shine, ba zan tsawaita bidiyon mu namu ba, zan kawo mana part 2 bidiyon the difference between American English and the British one insha Allah a next part. Wannan dai kawai da ne na mana ɗan takaitaccen introduction ne akan bambancin da ke a tsakaninsu. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna min like, ka danna min subscribe, sannan ka min comment ta yadda a next time zan ci gaba da kawo maka abin da ya shafi bambanci da ke tsakanin waɗannan English ɗin nan. Saboda haka na gode, sai mu haɗu da kai a sabon bidiyon mu.